Wanda jin haka sai murna ta kama Samilat, domin ba ta da burin da ya fi ta sadu da Boka Sulbaini. Ba tare da ɓata lokaci ba, Shirem da matarsa mahaifiyar Samilat wato Shaulat suka shiga hidimar shirya walima ta musamman saboda murnar zuwan Samilat da jikansu Hantaru. Nan take aka yanka raƙumi da raguna guda uku, sannan Shirem ya aika waɗansu kuyanginsa kasuwa suka je suka yo cefane. Nan fa aka shiga da fada-fada soye-soye. Dama tana aika da saƙon gayyata zuwa ga 'yan uwa da abokan arziki da kuma maƙwabta. Tun kafin a gama shirye-shiryen, jama'a suka fara hallara gidan Shirem. Nan da nan gidan ya cika makil da jama'a. Wasu abokan ma na Shirem rabansu da zuwa gidan an fi shekaru 10. Sai da kowa ya zauna a inda aka tanada, sai kuyangi suka fara fito da abinci da abin sha, aka fara walima. Ɓangaren maza daban kuma ɓangaren mata daban. Sai da aka ɗan jima da fara walimar sannan Shirem, Shaulat da Hantaru suka fito daga cikin ɗakin suka fara gaisuwa da jama'a. Shirem na gabatar da Hantaru da Samilat ga waɗanda ba san su ba, kuma su ma bakin ana gabatar da su ga su Hantaru, ana gaggaisawa. Ana cikin wannan gaisawa ne Hantaru ya hango wata mace a can gefe ɗaya tsaye, wacce ta rufe fuskarta da mayafi, idanunta kaɗai ake gani. Ita dai wannan mace ita kaɗai ce, ba ta ci kuma ba ta shan komai. Kuma ya lura da ita cewa Shirem take sa ta kallo. Ya yi tunani ya ce, shin wace ce wannan? Kuma me ya kawo ta wannan taro? Tunda bata damu da komai ba na walima. Hantar ya tambayi kansa. Bayan gama gaishe-gaishe sai Hantar ya samu wuri ya zauna, shi ma ya kama cin abinci. A lokacin ne gaba ɗayan samarin da ke wajen suka zo suka lulluɓe shi, suna yi masa jinjina bisa gagarumin bajinta da ya yi a yau na fafata yaƙi da Rabasu. Al'amarin da ya baiwa Hantar mamaki kenan, ya ce, wai shin shi wannan Rabasun har shayinsa ake yi a garin nan? Wani saurayi mai suna Kumais ya ce, ai a tarihin jarumtakar Rabasu a nan garin ba taɓa samun gwarzon da ya iya tararsa ba, balle har su fafata yaƙi sai kai. A taƙaice ma a gaba ɗayan nahiyar nan babu kamarsa a sadaukantaka, sannan kuma ba shi da imani ko kaɗan, shi yasa kowa ke shakkarsa. Babu mutumin da ya isa faɗa masa magana ya ji face Boka Sulbaini, shi ma dan babu yadda zai yi da shi ne, domin kura ta san gidan mai babban sanda. Hantar ya jinjina kai sannan ya ce, wai shin Rabbasu yana shiga gasar tseren gudun barewa da ake duk shekara kuwa? Kuma ya ce an Rabbasu bai taɓa shiga gasar ba, saboda baya son ya auri kowace budurwa face Gimbiya Larziya. Ita kun Larziya mahaifinta wato sarki ya ce ba zai aurar da ita ba sai bayan shekarar da za a yi gasa ta 40 sannan zai aurar da ita. Wannan shekara da muke ciki ita ce shekara ta 40 ɗin. A yanzu haka saura kwana 20 daidai a yi wannan gasa. A daidai wannan lokaci ne su Hantaru suka ga wannan mace mai sata kallonsa ta baro inda take tsaye ta darfafo su. Ko da ta zo dab da Hantaru sai ta miƙa masa wata takarda. Hantaru na karɓar takardar sai macen ta juya da sauri ta fice daga cikin gida. Hantaru ya miƙe da sauri da nufin ya bi bayanta, amma sai Kumais ya riƙo shi ya ce, kada ka bi ta, kuma kada ka duba takardar sai bayan ka kaɗe ta a cikin ɗakin ka kai kaɗai. Cikin mamaki Hantar ya duba Kumais ya ce, shin ka san wannan matar da ta kawo min wannan takarda ne? Kumais ya ce, na san kowace ce, amma ba zan gaya maka kowace ce ba, domin na san ba za ta yi bayanin kanta ba a cikin takardar da ta baka. Ko da jin haka sai Hantar ya yi shiru bai ce komai ba, kuma ya sanya wannan takarda a cikin aljihunsa, kuma ya saki jikinsa aka ci gaba da walima kamar babu abin da ya faru. Ita dai wannan walima tun da hantsi aka fara ta, amma ba a gama ba sai bayan magarba, sannan kowa ya watse, baƙi suka tafi suna son barka. Hantar na zaune shi kaɗai a harabar gidan har kowa ya tafi aka bar shi shi kaɗai a zaune yana tunani. Ba tunanin komai yake ba face irin rayuwar da ya baro a can birnin Kisra da kuma wace tarar a nan birnin Darul Habur. Abinda Hantar ya fara ayyana a ransa shine, ina ma a ce ba sarki Usaidu bane mahaifinsa, gara a ce mahaifina ɗan usulin wannan birni ne na Darul Habur.
Domin rayuwata ta fi dacewa a nan. Da tuntuna na share hawayen kakannina bisa takaicin rashin cin gasar da suke. Amma tun da dai yanzu na zo nan, komai ya zo ƙarshe. Ta kowane hali a wannan shekara ni ne zan zama zakaran wannan gasa. Lokacin da Hantaru ya gama ayyana hakan a zuciyarsa, sai ji alamun ya soma jin barci, saboda haka sai miƙe tsaye shiga cikin ɗakinsa. Har Hantar ya kwanta a kan shimfiɗa domin ya barci, sai ya tuno da batun wasiƙar nan wadda wannan mace mai rufaffiyar fuska ta bashi. Hantar ya miƙe zumbur ya zaro wasiƙar daga aljihun rigarsa ya warware ta, sannan ya fara karatu kamar haka. Takarda daga Gimbiya Larziya zuwa ga bakon jarumi mai ban mamaki. Ya kai tauraron shekara, ka yi sani cewa na yi matuƙar farin ciki da zuwanka wannan birni, kuma dama can na daɗe na sauraro. To wannan rana yau ta zo, domin wannan rana ta zuwanka ta fiye min komai a duniyan nan. Ba komai ne yasa nake farin ciki da zuwanka ba, face kai ne kaɗai za ka iya yanke min baƙin cikin da ya addaba zuciyata tsawon shekara da shekaru. Na mai sanar da kai cewa Sadauki Rabbas ya daɗe yana so na tun muna yara ƙanana, amma daidai da daƙiƙa ban taɓa jin ina ƙaunarsa ba. A ƙa'idar wannan birni na babu wanda zai auri mace kyakkyawa face ya shiga gasar tseren gudun barewa. Tun da Rabbas ya zama saurayi bai taɓa shiga wannan gasa ba, domin a kaina kaɗai ya tanadinta. Wato ya ƙudurce a ransa cewa ba zai shiga gasar ba sai idan a kaina ake yin ta. Tabbas bokaye da masu hasashe sun tabbatar da cewa a duk sa'ad da gasar aure na ta zo, in dai Rabbas ya shiga gasar, babu wanda ya samu nasara a kansa. Ni kam da daina auren Rabbasu gara a ce na rasa rayuwata ma gaba ɗaya. Ya kai gwarzon jarumi, ina mai roƙon ka bisa darajar mahaifiyarka Samila da kuma kakanka sarkin maƙera Shirem da ka taimake ni ka ceci rayuwata. Ka shiga wannan gasa ko da ba za ka samu aure na ba. Ni dai burina shine Rabbas ya rasa ni. Idan har ka amince za ka yi min wannan taimako, mu haɗu a dutsen Kufainu da ke can bayan gari a gobe da yammaci daidai lokacin faɗuwar rana domin na ji amsa ta daga bakinka. A ƙarshen na mai kira gare ka da ka rungumi ƙaddara bisa wannan mummunan labari da za ka ji a bakin kakan mahaifiyarka, wato Boka Sulbaini, domin labari ne mara daɗi kuma zai yi matuƙar jefa ka a cikin tsananin baƙin ciki da damuwa. Lokacin da Hantar ya zo daidai nan a karatun wasiƙarsa, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya shiga sabon tunani har ya zama da cewa dare ya raba amma ya kasa barci. Abin da ke Hantar zarya a zuciya shi ne, wai shin wanne irin mummunan labari ne Boka Sulbaini zai labarta masa wanda zai jefa shi cikin bakin ciki? Abu na biyu kuma shine, ta yaya zai samu nasarar lashe gasar tseren kamo barewa na ƙarshen shekara domin kuɓutar da rayuwar Gimbiya Larziya? Haka dai Hantaru ya ci gaba da wannan tunani a cikin zuciyarsa, bai gushe ba yana tunani har alfijir ya keto bai ankara ba. Bayan an yi kalacin safe, kowa ya gama kintsawa, sai Samila, Shirem da Hantaru suka yi hawa suka tafi zuwa gidan Boka Sulbaini. Da yake akwai 'yar tazara tsakanin gidan Shirem da gidan Boka Sulbaini, ba su isa can ɗin ba har sai da hantsi ya yi. Gidan Boka Sulbaini a bayan gari yake, bisa wani ƙaton dutse wanda ana iya hango shi daga kowane sashi, wato gabas da yamma, kudu da arewa. Daga nesa mutum zai iya hango shi ɗan mitsitsi, amma da zarar ya gabato sai ya fuskanci cewa yana da girma ainihin. Lokacin da Shiram suka iso dutsen, suna isa gidan Boka Sulbaini, sai suka sauka daga kan dawakansu, suka ɗaure dawakan a jikin bishiyoyi, sannan suka hau kan dutsen suka dirfafa ƙofar gidan Boka Sulbaini. Shiram ne akan gaba, sannan Samilat, sai Hantaru. Da ya sassu ƙofar gidan, wanda Hantaru ya kura ido cikin mamaki saboda ganin yadda aka gina shi da zallan dutse na murjani. Sai Shiram ya kunna kai, Samila ta bi shi a baya. Ko da Hantar ya ɗaga ƙafarsa zai sa a cikin ƙofar gidan, sai ji an daka masa tsawa wacce ta sa gaba ɗayan tsigar jikinsa ta tashi. Bai san sa'ad da ya janye ƙafarsa ba kuma ya koma da baya. Shiram da Samilat ba sai suka razana suka dawo da baya. Kawai sai suka ga ƙofar gidan ta rufe da kanta. A sannan ne Boka Sulbaini ya bayyana tsulum a gabansu kamar walƙiya, idanunsu cike da ƙwalla, ya ƙura Hantar idanu. Al'amarin da ya matuƙar girgiza Shirem da Samilat da Hantar kenan.
Samila ta dubi Sulbaini cikin matuƙar mamaki da damuwa ta ce, "Haba ya kai kakana, shin baka shaida ni bane? Ka tuna cewa yau shekara kusan 20 da ɗoriya kenan rabon da muga juna ni da kai. Ina ta ɗokin na zo na ganka domin na nuna maka ɗana, amma kuma sai ka tarbe mu da tsawa. Kai cona, inda na san haka za ka karɓe ni, da ba za mu zo gare ka ba." Sa'ad da Samila ta zo na azancenta, sai hawaye ya zubo wa Boka Sulbaini, ya dube ta cikin tsananin takaici da damuwa, sannan ya nuna Hantar da hannu ya ce, "Ya ke jikata, a bar ƙaunata, a bar begena, ki yi sani fa cewa wannan yaro ba jinin mu bane. Ina nufin ba ke ce kika haife shi ba. Kin sani cewa duk wanda bai zamo jinina ba, idan ya shiga cikin gidan nan hallaka zai. Shi yasa ne muku tsawa domin na ceci rayuwarsa." Ko da jin wannan batu sai Hantar da Shiram da Samilat suka zazzaro idanu suka cika da tsananin mamaki, kuma hankalinsu ya dugunzuma ainihin. Nan take idanun Hantar suka ciko da ƙwalla, ya dubi Sulbaini ya ce, "Wacce shaida ce da kai wadda za ta gamsar da mu cewa ni ba jinin ku bane?" Ko da jin wannan tambaya sai tausayin Hantaru ya kama Boka Sulbaini har hawaye ya zubo masa. Sannan ya ce, "Tabbas kuwa ni ke da babbar shaida. Na umarce ku da ku duba zuwa kan bangon wannan gida nawa domin ku ga yadda al'amarin ya kasance." Ba tare da gardama komai ba, su Hantar suka dubi bangon gidan. Shi ko Boka Sulbaini sai ya nuni da hannunsa zuwa ga bangon. Take hoton birnin Kisra ta bayyana a kai. Aka fara nuno waɗansu abubuwa da suka gabata tsawon shekara da shekaru. Da farko an nuno lokacin da matar Sarki Usaidu, wato Zarifa, ta kaɗaita da Boka Ardusa, ta ce da shi lallai ya baiwa sarki shawara ya ƙara aure domin su cimma burinsu, wato su yi shirin da za su baiwa sarki ɗan da suka samu a lalata ta cin amanar sarki a matsayin ɗan cikinsa ba tare da ya sani ba. Daga nan aka nuno lokacin da Sarki Kusaidu ya zo birnin Darul Habur har ya shiga gasar neman aure ya samu nasara a tseren gudun barewa. Sanadin da Samilat ta zamo matarsa aka ɗaura aure ya tafi da ita zuwa birnin Kisra. Sannan a hankali aka nuno yadda Boka Ardusa ya sa Samilat juna biyu na sihiri da yadda kuma ya ɓoye juna biyun Zarifa na gaskiya har zuwa lokacin haihuwarta ba tare da kowa ya sani ba. Daga nan aka nuno ranar da Samila ta kama da ciwon naƙuda, ta kwana ta yi a cikin wahalar naƙuda har sai da Zarifa ta shiga ɗakin haihuwa ta koro matan da ke yi wa Samila ungozoma, ya zama na su biyu ne rak a cikin ɗakin. Nan take ta sumar da Samila, sannan ta kama ta naƙuda ta haife santalelin jariri, ta ajiye Samila jaririn a matsayin nata ne, ta fice daga cikin ɗakin haihuwa. Daga nan jama'a gari suka ruɗe da farin ciki Samila ta haifi ɗa. Daga nan aka ci gaba da renansa har zuwa girmansa ya zamo Hantaru. Ko da hoton duk wannan al'amari ya zo daidai nan, sai Boka Sulbaini ya sake nuni da hannunsa zuwa ga bangon, take hoton komai ya ɓace. Nan take Hantar ya farara uban ihu cikin tsananin takaici da baƙin ciki, kuma ya fashe da matsanancin kuka. Nan fa Samila ta jijiri ya kwashe ta. Kafin an kara ta sulale ƙasa sumammiya. Cikin hanzari Boka Sulbaini ya yi tsafi, ruwa ya zubo daga cikin 'yan yatsunsa ya yayyafa mata, sannan ta farfaɗo ta fashe da matsanancin kuka mai tsuma zuciya. Sulbaini da Sharaf suka kamu da tsananin tausayin Hantar da Samilat, ba su san sa'ad da su ma suka kama kukan ba. Duk su huɗun sai da suka jima suna kuka. Sannan Hantar ya zo gaban Samilat da durƙusa bisa gwiwoyinsa ya kama kafaɗinta, ita ma ta kama nasa kafaɗin a lokacin da hawaye ke zuba a idanunsu. Ya ce, "Ya ke ummina, hakika yanzu na gamsu cewa ba ke ce kika haife ni ba, amma ki sani cewa har abada ke ce uwata, domin nonon ki na sha na rayu har na girma. Ba zan taɓa ɗaukar waccan ba da Boka Ardusa a matsayin iyayena. Kuma a halin yanzu ina ji a cikin zuciyata cewa ba ni da maƙiya a duniya sama da su, kuma ba ni da burin da ya fi na zare musu ruhin numfashinsu, domin sun ci amanar mijinki kuma sun cuci rayuwata, sun yi min babbar ɓarna da har abada ba za ta gyara ba."
Lalle bayan na ci gasar tseren gudu sai na koma zuwa birnin Kisra, na kashe ta ita da Ardusa, sannan na gaya sarki Kusai da gaskiya al'amari cewar ni ba ɗansa ba ne, ga yadda aka yi aka same ni. Sa'ad da Hantar ya zo na zancensa sai Samila ta rungume shi, sannan ta fashe da sabon matsanancin kuka, shi ma sai zuciyarsa ta kara ya ci gaba da kuka. Daga nan sai Samila ta janye jikinta daga jikin nasa, suka fuskanci juna sosai, ta ce, ya kai ɗana, na san ka tuno da irin tsantsar ƙaunar da take tsakanin sarkin Kusaidu da kai. Ka tuna cewa ba a san ransa na taho da kai nan garin ba, saboda baya son rabuwa da kai daidai da rana ɗaya. Yanzu idan ka je ka sanar da shi gaskiyar wannan al'amari, yaya zai ji ne, kuma wanne irin hali kake tsammanin zai shiga? Ina tabbatar maka da cewa idan ya ji wannan al'amari zai iya haɗe zuciya saboda baƙin ciki, domin zai ga cewa rayuwarsa ba ta da sauran amfani a duniya, tunda mutumin da ya amincewa fiye da kowa a duniya, wato Boka Ardusa, shi ci amanarsa. Sannan babban burinsa na duniya ya wargatse tunda bai samu haihuwa ba. Matarsa da ya aura tun auren saurayi da budurwa, wacce yake ƙauna fiye da kansa, kuma ya ba ta amanar kansa tsawon shekaru, yau ita ma ta ci amanarsa. Ya kai ɗana, ina mai roƙonka da komai rintsi da tsanani kada ka bari sarki Kusaidu ya san wannan sirri idan har ka ɗauke ni a matsayin uwa. Ina son ka sani cewa ina ƙaunar mijina fiye da duk yadda kake tsammani. Saboda haka lalle ina so na koma birnin Kisra na ci gaba da rayuwa da shi a cikin farin ciki. Ban hana ka yi wa Boka Ardusa da waccan mata hukunci ba, amma ka sani cewa taɓa lafiyar ita wannan yarinya daidai yake da taɓa lafiyar mijina. Idan ku kai haka har abada ba ni ba kai, sai dai ka sauya uwa. Sa'ad da Samila ta zo na zancenta, sai Hantar ya rungume ta a karo na biyu, ya rushe da matsanancin saboda tsananin baƙin ciki da takaici, domin ya san cewa ba zai iya ƙetare wannan doka ba da ta kafa masa. Bayan Samila da Hantar sun daɗe suna kuka na baƙin ciki, sai Boka Sulbaini ya janye shi daga jikin Samilat, sannan ya ja shi gefe ɗaya inda su Samilat ba za su ji abin da za su tattauna ba. Sulbaini ya dubi Hantaru a cikin natsuwa sannan ya ce, ya kai wannan gwarzon jarumi namijin duniya, ka yi sani cewa na hango maka mugun haɗari a cikin rayuwarka da kuma mummunan ƙarshe, amma sai idan ka yi sakaki soyayya ta ruɗu zuciyarka. Na sani cewa Gimbiya Larziya ta baka wasiƙa a jiya sa'ad da aka yi walima a gidan Shirin, kuma ta gayyace ka zuwa bayan gari, tana son ku haɗu a dutsen Kufaino, ko ba haka ba ne? Hantar ya gyaɗa kai cikin mamaki ya ce, haka al'amarin yake. Boka Sulbaini ya ajiye zuciya ya ce, ya kai wannan jarumi, ka yi sani cewa Gimbiya Larziya kyakkyawan mace ce ta gaban kwatance, don haka da zarar kaya arba da ita za ka je ka tsunduma a cikin kogin ƙaunarta, kuma za ka iya salwantar da rayuwarka da rayuwar kowa don kawai ka mallaki. Gargaɗin da zan yi maka shine kada ka yarda ta umarce ka da yin abin da zai rushe alaƙarka da jika ta Samilat a nan gaba bayan ka ci gasar tseren barewa. Idan kuwa ka kuskura ka aikata hakan, to kai ma halaka za ka yi, kuma ɗaukakar ka za ta tafi a banza, sai dai kawai a dinga tuno da kai a tarihi. Lokacin da Boka Sulbaini ya zo na a zancensa, sai hankalin Hantar ya ƙara da gunzuma fiye da koyaushe. Ya yi shiru yana tunani har zuwa lokaci mai tsawo. Daga can sai ya ɗaga kai ya dubi Boka Sulbaini ya ce, lalle zan kiyaye bisa duk wannan shawara da ka bani. Cikin farin ciki Boka Sulbaini ya rungume Hantar yana mai cewa, madalla da ɗa mai halacci ga jikata, wadda na so a ce ya zamo jinin jikata. Ko da jan haka sai Samila ta taso da gudu daga inda take tsugune, ta rungume Sulbain da Hantaru suka kankame juna, su uku suka fashe da sabon kuka. Shiram da ke tsaye a gefe ɗaya yana kallon sa sai shi ma ya fashe da kukan, aka rasa mai rarrashin wani. Shiram, Samila da Hantaru ba su sallama da Boka Sulbaini ba sai da la'asar ta yi. Lokacin da suka zo yin sallama ne Sulbaini ya dubi Hantar ya ce, ya kai gwarzon namiji, ina son ka sani cewa za ka sha baƙar wahala a cikin wannan gasar tseren da za ka yi, kuma kai da Sadauki Rabbasu kunnen doki za ku yi a cikin gasar. Saboda haka sai an yi gasar sau uku, kaga kenan dole ne ka zauna a nan garin tsawon shekaru 3.
Idan har ma za ka lashe wannan gasa, sai bayan ka je ka samu wata sihirtacciyar takobi wacce babu kamata a duk faɗin duniya. Tabbas kai da Sadauki Rabbasu za ku tafi neman wannan takobi. Duk wanda ya riga ɗayan mallakar takobin shine zai auri Gimbiya Larziya. Tabbas za ka jajirce aina, sannan za ka iya samu wannan takobi wacce ake wa laƙabi da Saiful Lijara. Asalin takobin Saiful Lijara, wani hatsabibin boka ne ya kare ta da ruhin waɗansu baƙaƙen aljanu guda 90,000. A ranar da bokan ya kammala ƙera takobin ne ya mutu sakamakon tsananin wahalar da ya sha a ƙoƙarin ƙera ta, domin kwanansa 4 ba ci ba sha. Tsananin yunwa da ƙishirwa ne suka kashe shi. Za ka takobin na a cikin kogon da wannan boka ya mutu, kuma babu mai iya zuwa inda wannan takobi take saboda tsananin masifin da ke cikin dazuzzukan da za a ƙetare a isa kogon, da kuma bala'in da ke cikin kogon, face sadaukin da ya yarda da sadaukantakarsa, kuma ya zama na cewa yana da matuƙar ƙarfin sihiri. Daga lokacin da maƙerin takobin Saiful Lijara ya mutu kawo zuwa yanzu shekara 3000 ke, kuma aƙalla sadaukai sama da guda 1000 sun tafi ɗauko wannan takobi, amma har yau har gobe ɗayansu bai dawo ba. Na kai Hantaru, ni kam na yi alƙawari zan taimaka maka da dukkan ƙarfin sihirina, kamar yadda sarkin mafarauta na ƙasar nan zai taimaka wa ɗansa Rabbasu da dukkan ƙarfin sihirinsa domin ya je ya samu nasarar ɗauko takobin Saiful Lijara. Ka sani cewa ba ni da burin da ya fi kambun gasar tsere ya dawo hannun zuri'anmu ta makera. Sa'ad da Boka Sulbai ne ya zauna a zancensa, sai jikin Hantar ya sanyi kuma hankalinsa ya dugunzuma, domin ya fuskanci cewa duk wahalar da ya sha a baya kamar somin taɓa ce akan wanda zai sha a nan gaba, saboda samun nasararsa akan Sadauki Rabbasu a wannan gasa da kuma ɗauko takobin Saiful Lijara, wannan abu ba ƙaramin jidali ba ne. Nan dai Boka Sulbain ya yi wa Hantar sallama a matsayin ba za su sake saduwa ba sai nan da kwanaki 18, wanda ya rage saura kwana ɗaya a yi gasar tseren gudun barewa. Ba tare da ɓata lokaci ba, Shiram da Samilat suka yi wa Sulbaini godiya game da sallama, sannan suka sako daga kan dutsen, suka kwance da kansu duk su uku suka hau, sannan suka nufi hanyar gida. Samila na wajen gidan Boka Sulbaini wanda ke saman dutse. Ta tuno rayuwarta a gidan tun tana yarinya karama kafin rasuwar matar Boka Sulbaini. Abinda Samila ba za ta taɓa mancewa da shi ba shi ne kullum sai sun yi wasan ɓuya ita da matar Sulbaini da kuma shi kansa Sulbaini. Wani lokacin ma har wasan doki suke yi, ta hau gadon bayan Sulbaini tana ta sukuwa. A daidai wannan lokaci ne hawa ya zubo Samila, ta ji a ce ina ma za ta iya dawo da abin da ya wuce, amma ina, ai babu dama. Lokacin da sahantar suka iso mararraba hanya inda ta rabu gida uku, ɗaya za ta kai su zuwa cikin gari, ɗaya zuwa dajin Kufairu, ɗayar kuma zuwa inda suka baro. Sai Shiram ya nuna Hantar hanyar da zai bi da je dajin Kufairu. Ya ce, ya kai gwarzon sadaukai, wannan hanyar ita za ka bi ka je inda Gimbiya Larziya take. Ka je ku haɗu, saboda haka sai ka yi harama domin ka dawo gida da wuri kafin duhu ya yi sosai. Ko da jin haka sai Hantar ya murmushi, sannan ya dubi Samila da ce, zan tafi zuwa ga Gimbiya idan kin yi izini a gare ni, ya ummina. Samila ta mayan masa da martanin murmushi, sannan ta je, je ka abinka ya kai ɗana, ina goyon baya 100%. Ko da jin haka sai Hantar ya zabar dokinsa da gudu cikin farin ciki, ya kwane shi zuwa cikin dajin Kufairu. Yar gajere ya tafiya Hantar ya yi ya iso inda dutsen yake. Tun daga nesa Hantar ya hango Gimbiya Larziya a zaune a can kan saman dutse, tana sanye da waɗansu korayen tufafi masu tsananin kyawu da ban sha'awa, ta rufe kanta gaba ɗaya da mayafin nan. Ko da Larziya ta hango Hantaru a kwane bisa doki ya darfafo inda take, sai ta miƙe tsaye. Miƙewa take da wuya sai iska ta ɗauke mayafin da ta rufe kanta da shi, ta yi ƙasa da shi. A wannan lokaci ne fa Hantar ya yi arba da fuskar Gimbiya Larziya. Sarki ya tabbata ga mahalaccin da ya daidaita gaban jikin Gimbiya Larziya. A iya sanin Hantar, ko a bakin ma'abota labaran duniya bai taɓa jin wanda ya wasafa mace mai kyawu irin na Gimbiya Larziya ba, saboda tsananin kyawunta na fuska da na ƙira jiki. Idan mutum ya arba da ita sai tsammanin cewa ba mutum ba ce.
Hantar dai bai san sa'ad da ya jalin zamun dokinsa ya tsaya cak ba, daga ƙasan dutsen suka kura juna idanu suna murmushi. Nan take ji kibiyarsu ta soke shi a ƙahon zuci, kuma ya ji cewa a haukansu ko mutuwa bata isa ta hana shi mallakar Larziya ba. Cikin nutsuwa da tafiyar ƙasaita, Larziya ta sauko a hankali daga kan dutsen Kufairu, ta zo dab da Hantar ta tsaya, sannan ta ce, "Lale marhaban da sadauki uban sadaukai, tauraron zamani mai haska duniya. Ya kai Hantar, kai sani cewa yau ce ranar da tafi kowace rana farin ciki a rayuwata, domin a yau ne arba da masoyin zuciyata wanda na daɗe ina begensa tun gabanin mu ga fuskarsa. Ina godiya da ka amsa gayyata ta bisa muhimmiyar wannan rana ta saduwarmu. Shin da ka ganna a yanzu, ka ji kana so na kamar yadda na daɗe da kamuwa da ƙaunarka?" Lokacin da Hantar ya ji wannan tambaya, sai ji dariya ta je masa. Ita ma sai ta kama dariyar tamkar su biyun sun zautu. Lokaci guda suka daina dariyar kuma suka kura juna idanu. Hantar ya ce, "Ya ke wannan ma'abociyar mafificin kyawu, ki sani cewa babu wani mahaloki, walau mutum ko aljan, da zai ganki bai kamu da tsananin ƙaunarki ba. Tabbas a yanzu ina ji a jikina cewa zan iya salwantar da rayuwata domin farin cikinki ko domin na mallake ki." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Larziya ta cika da matuƙar farin ciki. Nan take ta rungume Hantar suka kankame juna har zuwa tsawon lokaci. Daga can sai ta janye jikinta daga jikin nasa suka fuskanci juna, ta ce, "Ya kai masoyina, ka yi sani cewa yau saura kwana 19 a yi gasar neman aure na. Kai ne kaɗai mutumin da zai iya share hawaye na ya hana Sadauki Rabbasu samun nasara a wannan gasa. Idan har ƙaunar da kake min ta gaskiya ce, ina son ka ɗaukan min alƙawura guda uku a yanzu. Alƙawari na farko shine duk wuya duk daɗi ba za ka janye takarar neman aure na ba. Alƙawari na biyu, duk alfarmar da na nema a wajenka za ka yi min ita. Alƙawari na uku kuwa shine a duk halin da muka tsinci kanmu ba za mu guji juna ba. Idan ka amince da wannan alƙawari, to ni ma na yi maka alƙawari cewa zan sallama tawa rayuwar domin ka, kuma har abada babu wani ɗa namiji da zai sanni ya mace face kai. Haka kuma duk irin bala'in da za ka shiga zan bi ka mu shiga tare, ko da kuwa zan halaka." Sa'ad da Gimbiya Larziya ta zo na zancenta, sai Hantar ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi. Abin da ya fara faɗo masa a rai shine batun alkawarin da ya ɗaukar wa mahaifiyarsa. Hantar ya tambayi kansa a cikin zuciyarsa, anya ko alkawarin da na ɗaukar wa ummina ba zai zamo kishiyar wanda Gimbiya Larziya ke son na ɗauka ba a yanzu? Ya rasa irin hukuncin da ya kamata ya yanke. Lokacin da Larziya ta ga Hantar ya yi shiru bai ba ta amsa ba, kuma ya sunkuyar da kansa ƙasa yana tunani, sai ta dafa kafaɗarsa ta ce, "Kai nake sauraro ya masoyina, wannan hukunci ka yanke dangane da alkawarin da muka ɗauka?" Hantar ya ɗago kai ya dubi Larziya cikin murmushi ya ce, "Ya ke a bar ƙaunata, ki sani cewa kin zo min da babban alkawari wanda ya fi gaban da yake hukunci yanzu take. Saboda haka na neman alfarmar ki bani lokaci ne tunani." Ko da jin haka sai Larziya ta murmushi ta ce, "Na baka lokaci daga nan har zuwa ranar da za a fara gasar neman aure na, amma sai kai alkawarin cewa ba za ka yi shawara da kowa ba sai da zuciyarka kaɗai." Hantaru ya mai mata da martanin murmushi ya ce, "Na yi alkawarin ba zan yi shawara da kowa ba face da zuciyata." Cikin tsananin farin ciki Larziya ta sake rungume Hantaru a karo na biyu, sannan ta sumbaci goshinsa. Kawai sai ta tafa hannayensa biyu. Nan take wani bawan sarki ya fito daga cikin wata duhuwa janye da keken doki. Larziya ta dubi Hantaru cikin wani irin murmushi mai dagula imanin dukkanin ɗa namiji. Ta ce, "Daga yau ba za mu sake saduwa ba sai ranar gasa. Lalle a ranar ne za ka bani amsa alkawarina. Da wannan nake maka sallama ya madubin zuciyata, sai lokaci ya yi." Ko da gama faɗin hakan, Sai Gimbiya Larziya ta juya ta nufi keken doki tana wajen Hantaro. Shi kuwa bi ta da kallo kawai, ya kasa cewa komai har ta shiga cikin keken dokin ta zauna. Bawan ya kaɗa linzamin dawakan da ke jan keken dokin suka nufi hanyar cikin gari. Tun Hantar na hango keken dokin har ya ɓace ɓar. Sai da Hantar ya daɗe a tsaye yana nazari da tunani, sannan shi ma ya zabar dokinsa ya nufi cikin gari. Da isa Hantar gida, sai ya iske tuni Samilat ta shirya masa abincin dare ta ajiye a ɗakinsa. Bayan Hantar ya zauna ya huta kuma ya ci abinci ya ƙoshi, sai faɗa cikin kogin tunani, ya kasa yi wa kansa zaɓi bisa amsar da ya kamata ya baiwa Gimbiya Larziya a ranar da za a yi gasa. Yana cikin wannan hali ne Samilat ta shigo cikin ɗakin ta riske shi a cikin halin tunani. Cikin matuƙar damuwa Samilat ta zauna da shi ta ce, "Ya kai ɗana, na sani cewa ka kamu da ƙaunar Gimbiya Larziya, domin babu ɗa namijin da zai yi arba da ita ba tare da ya faɗa cikin tarkon begenta ba. Ya kai ɗana, ka gaya min duk abin da kuka tattauna kai da ita, ni ku zan baka shawara wacce za ta fushe ka a rayuwa." Ko da jin haka sai Hantar ya ji zuciyarsa ta buga da ƙarfi ainihin, kuma ta gargaɗe shi akan kada ya kuskura ya gaya Samilat gaskiyar maganar da ya yi da Gimbiya Larziya. Hantar ya dubi Samilat cikin murmushi ya ce, "Ya ke ummina, ki yi sani cewa babu abin da muka tattauna face kalmomin ƙauna tare da alkawarin za mu so juna da gaskiya." Ko da jin haka sai murna ta kama Samilat, ta sa masa albarka, sannan ta miƙe tsaye ta fice daga cikin ɗakin. Kash, rashin sani ya fi dare duhu. Inda Hantar ya san abin da zai biyo baya bisa ɓoye Samilat gaskiya al'amari, da bai ɓoye mata ba. Tabbas zuciya ba ta da ƙashi, kuma ita ce abar da ke jefa mutum zuwa ga halaka a dare ɗaya. Daga wannan rana Shiram da Hantaro suka rinka motsa jiki, yana nuna masa yadda ake yin wannan gasa ta tseren kamo barewa a daji. A kullum sai su yi suna gudu, kuma suna gudun ne akan dawakai, suna yaƙar juna domin ɗaya ɓoye ɗaya ya jeho shi ƙas daga kan doki. A wannan lokaci ne Hantaro ya gamsu cewa lallai Shiram ya cika sadauki, domin ya yi mamaki matuƙa da ya ga irin jarumtakarsa da juriyarsa wajen shanye duka da zafin nama na kare sara da suka yayin da suke gudu a kan doki, duk da cewa girma ya fara kama Shiram. Da irin ƙoƙarin da Hantar ke yi a wannan motsa jiki da suke yi, kullum sai ga Shiram ba ya ba masa, domin a kullum ci yake da shi, "Ya kai jikana, ka ƙara ƙwazo, domin har yanzu ba ka yi rabin ƙwazon da Sadauki Rabbasu zai iya yi ba yayin gasan nan. Na san yanayin gasan nan, kuma na san sirrinta, sannan na san iyakar jarantakar Rabbasu. Bugu da ƙari, duk shekara idan za a yi wannan gasa sai Rabbasu ya fito filin gasar ya zuba idanu yana nazaranta. Tabbas ya fi ka sanin sirrinta, shi yasa nake da yaƙinin sai ya fi ka ƙoƙari idan har baka ƙara jajircewa ba. Daga gobe zan gayyato sauran samarin zuri'anmu domin mu fita daji tare mu gwada wannan gasa tare da kai. A sannan ne zan ga iyakar ƙoƙarin da za ka iya yi." Kashe gari kuwa da sassafe samarin zuri'an makera suka taru a gidan Shirem, sannan suka shiri suka tafi daji domin jarraba gasar tseren gudun barewa tare da Sadauki Hantaro. Aiko ana fara yin gasar sai Hantaro ya raina kansa, domin kafin ya farga tuni an yi masa fintinkau. Saboda samarin sun kware ainihin wajen sarrafa doki, kuma kowannensu ya daɗe yana horar dokinsa saboda zuwan wannan rana. Sai da Hantar ya zamo shine a can baya na ƙarshe. Ko daga nan haka sai hankalin Hantar ya dugunzuma, zuciyarsa ta harzuka, ya tuno da gwagwarmayar da ya yi a baya, ya tuna cewa shi fa sadauki ne na ƙwarai, lallai idan bai dage ba ya ci wannan gasa tamkar ya rasa Gimbiya Larziya ne, kuma ya kasa karɓo kambun gasa daga zuri'an mafarauta, wanda shine burin mahaifiyarsa Samilat. Hantar ya ce da kansa a cikin zuciyarsa, "Me zan yi na saka Samilat a rayuwa bisa shayar da ni da ta yi a matsayin ɗan cikinta, kuma ta riƙe ni amana ba tare da ta san cewa ba ɗan cikinta ba ne? Abin da zan yi kawai shine na wanke baƙin cikin zuri'arsu gaba ɗaya wanda ya addabi zuciyarsu tsawon shekara da shekaru." Ko da Hantar ya gama ayyana hakan a zuciyarsa, sai ya ƙara zaburar dokinsa Ya masa ƙaimi ya kutsa cikin samarin gasan nan yana bangaje wasu su. Bisa mamaki sai ga yana matsawa gaba-gaba, sannan a hankali sai da ya riski waɗanda ke kan gaba, wasu zakakuran samari jaruman gaske su uku waɗanda ya kasa wuce su. Hantar ya dage iya ƙarfinsa yana kai musu sara da suka da mangari, su ma suna mai masa da martani, amma saboda nacin su sai kasa zubar da su a ƙasa. Sai da suka yi doguwar tafiya haka har aka hango barewar da aka saki tana ta gudu ana sa a cin mata. A ƙarshe dai da Hantar da waɗannan zakakuran zaratan jarumai guda uku ragas aka yi, wato duk sun banke junansu sun faɗo ƙasa daga kan dawakansu, ɗayansu bai samu nasarar kamo barewar nan ba. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Hantar kenan, ransa ya ɓaci kuma gwiwarsa ta sanyi akan wannan gasa. Amma sai Shiram ya ƙarfafa masa gwiwa da cewar ya ƙara ƙwazo, nan gaba akwai alamar cewa zai zama zakara. Haka dai aka ci gaba da yin wannan gasa ta baiwa kai horo don tanadin ranar babbar gasa ta ainihi. Ya zama na cewa a kullum sau biyu ake yin gasar, safe da yamma. Sai da ya rage saura kwana ɗaya jal ranar gasar ta ainihi ta zo. A ran nan ne Hantar ya samu nasarar banki waɗannan zaratan jarumai uku, ya zubar da su ƙasa, sannan ya cimma barewar da ake so a kamo ya cafko ta. Nan fa jama'a zuriya makera suka cika da tsananin farin ciki, domin sun san cewa sun samu gwarzo da zai karɓo musu kambun gasa daga hannun zuri'ar mafarauta. A wannan rana kwana aka yi suna walima da kaɗe-kaɗe da rairaye. Babu wanda ya fi Shirem da Samila farin ciki a wannan rana, domin ba su san iyakar dukiyar da suka bayar kyauta ba ga jama'a su. Wannan shine abin da ya faru a ɓangaren makera na birnin Darul Habar. A can ɓangaren zuri'ar mafarauta kuwa, lokacin da sarkin mafarauta Zaharu Ibn Dagwar ya isa gida tare da ɗansa Rabbasu a sume da dukkan jama'a su, sai suka tara a cikin fadar Zaharu, aka shimfiɗe Rabbasu bisa wata doguwar kujera. Nan take Zaharu ya karanta waɗansu ɗalasuman tsafi ya tofa masa. Nan take Rabbasu ya atishawa ya farfaɗo a ɗimauce, ya miƙe zumbur yana ƙoƙarin kai duka, domin shi a zatonsa har yanzu yana fafata ne da Hantaru. Bisa mamaki sai ga mahaifinsa da jama'a su a tsaitsaye suna kallonsa kawai. A sannan ne ya dubi inda yake ciki ya gane cewa a gida yake ba a kasuwa ba. Cikin tsananin fusata Rabbasu ya dubi Zaharu ya ce, ya abba na, ina abokin faɗa na? Yaya aka yi na zo nan gida? Ko da jin wannan tambaya sai Zaharu ya bushe da dariya, sannan ya murtuke fuska a lokaci guda kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Nan take ƙwallon takaici ta zubo masa ya ce, ya kai ɗana, ka yi sani cewa ba wani ba ne ya zo ya raba faɗanku da wannan baƙon saurayi face babban abokin adawata Boka Sulbaini. Wannan baƙon jarumi ya kasance babbar barazana ga zuri'armu gaba ɗaya, domin ya zo ne domin ya raba mu da kambun gasar tseren gudun barewa, kuma shi Gimbiya Larziya ke son ta aura. Ko da jin wannan batu sai Rabbasu ya kwarara ihu wanda ya firgita kowa a wajen. Fuskarsa ta kama karkarwa kamar za ta zazzago ƙasa. Cikin tsananin fushi ya dubi Zahar ya ce, ya kai abbana, ka sani cewa yau shekaru 60 kenan na tanadin shiga gasar neman auren Gimbiya Larziya. Ka sani cewa ina matuƙar ƙaunar Larziya, irin ƙaunar da in dai na rasa ta sai na rasa rayuwata. Yaya kake tsammanin cewa zan bari wani ya zo ya mallake ta? Zahar ya dafa kafaɗar Abbas ya ce, kwantar da hankalinka ya kai ɗana, kai ma ka sani cewa babu yadda za a ina raye a doron ƙasa hakan ta faru. Ina tabbatar maka da cewa yanzu lokaci yayi da zan baka gaba ɗayan sirrikan tsafi na, saɓanin da da na baka rabi kawai. Ka sani cewa abin da ya sa ban baka dukkan sirrikan tsafi na ba shine kana da tsananin fushi da baƙar zuciya. Idan ka mallaki sirrin tsafi na duka, cewa za ka yi za ka yaƙi Boka Sulbaini. Duk ranar da ka yaƙi Boka Sulbaini kuwa, a ranar wannan birnin namu gaba ɗaya zai baje, kowa ya halaka. A halin yanzu ba ni da zaɓi face na baka sirrikan tsafin nawa, tunda ni ba na da ikon shiga wannan gasa, domin kare martaba zuri'anmu da kuma ceton rayuwarka domin ka mallaki Gimbiya Larziya. Abu na biyu, dole ne mu baka sabon horo akan wannan gasa domin ka samu ƙarfi ninkin na da.
Don kada abokin gabarka ya samu nasara kanka. Ka sani cewa da mutum 3,000 ake yin gasar tseren nan, to a yanzu daga yau kullum za ka rinka jarraba wannan gasa da mutum 6,000. Lallai ne ka samu nasara akan mutum 6,000, sai ka samu nasara akan abokin gabarka, wato wannan bako jarumi da ya zo. Ko da jin haka sai Rabbas ya cika da farin ciki. Daga wannan rana aka so ma baiwa Rabbas horon gasar tseren gudu da mutum 6,000, kuma kullum sau uku ake yin gasar, safe da yamma da dare. Tun a ranar farko Rabbas ya rinka banke zaratan dakaru, duk inda ya ratsa ta cikinsu sai dai ka ga maza na zubewa ƙasa, wani lokacin ma har da kan nasa yake bankewa ƙasa saboda tsananin ƙarfin Rabbasu. Sai da ya lashe gasar. Daga ranar farko da aka fara gasar zuwa ranar ƙarshe, kullum Rabbasu ne ke lashe gasar, kuma ko sau ɗaya ba a taɓa kai shi ƙasa ba. Tabbas Rabbasu ya cika sadaukin sadaukai domin ya fahimtar ƙarfin dantse. A ranar ƙarshe ana yi gobe za a gasar ainihi ta neman auren Gimbiya Larziya. Boka Zaharu ya sanya dukkan sirrukan tsafinsa a jikin Rabbasu. Nan take Rabbasu ya ji wani gagarumin ƙarfi ya shige shi, tamkar zai iya naɗa gammo a ka a ɗora masa duniyar gaba ɗayanta. Nan take cika da farin ciki, ya ji a zuciyarsa cewa dole ne ko ta halin kaka ma ya ci wannan gasa da za a yi. A can cikin gidan Shirem kuwa, har dare ya raba, Boka Sulbaini bai zo ba kamar yadda ya alkawari. Al'amarin da ya dugunzuma hankalin Shirem, Samilat da mahaifiyar Samilat kenan, domin sun san cewa in dai Hantaro bai samu taimako daga Boka Sulbaini ba, babu yadda za a iya ci wannan gasa a kan Rabbasu, saboda sanin cewa dole ne Zahara mahaifin Rabbasu ya masa gagarumin shiri irin wanda bai taɓa yi masa ba. Haka dai aka kwanta cikin tararrabi da jimami. Al'amarin Sadauki Hantaru kuwa ko kaɗan bai ji wata damuwa ta shige shi ba, saboda ko da yaushe yana da yaƙinin cewa in dai yana cikin hayyacinsa babu wani tsautsayi da zai taɓa lafiyarsa. Hantar na kwanciya sai bacci ya ɗauke shi, tamkar babu wani gagarumin abu da ke gabansa a gobe. Dab da ke towa alfijir ne Hantar ya farka daga barci. Kawai sai ya ga Boka Sulbaini a zaune dab da shi, idanunsa a rufe, yana jin wani abu. Abin da ya ɗaure Hantar kai shine ƙofar ɗakin da tagar ɗakin a rufe suke ruf. To wai ta ina Sulbaini ya shigo cikin wannan ɗakin ba tare da ya sani ba? Kuma yaushe ma ya shigo? Ko da ya tuna cewa aiki ne na tsafi, sai hankalinsa ya kwanta. Hantar ya yunkura da nufin ya miƙe zaune, sai Sulbaini ya nuna ƙirjinsa da tafin hannunsa. Take Hantar ya ji an danne shi ƙasa da wani irin ƙarfi na musamman wanda ba zai iya ɗauka ba. Bisa dole ya haƙura ya koma ya kwanta. Faruwa hakan ke da wuya sai Sulbeni ya kammala wurin tsafin da yake yi, ya yi tofi a kan ƙirjin Hantaru. Har a sannan Sulbeni bai buɗe idanunsa ba. Ko da ya tofa sai Hantar ya ji wani irin raɗaɗi da zogi na shigarsa. Nan take gaba ɗayan jikinsa ya kama karkarwa, wata irin zufa mai yawa ta riƙa kwaranyowa tana zuba a ƙasa tamkar ana kwarara ruwa a wajen. Jim kaɗan sai zufar ta ɓace ɓat daga jikinsa, wadda ta zube ma a ƙasa ta ɓace. Nan take Hantaru ya ji wani irin gagarumin ƙarfi ya shige shi, irin wanda bai taɓa jin kamarsa ba a rayuwarsa, domin je yi kamar shi kaɗai zai iya tunkara dukkanin dakarun duniya ya yaƙi da su tsawon kwanaki 40 ba tare da ya gaji ba. A daidai wannan lokaci ne Boka Sulbeni ya buɗe idanunsa ya dubi Hantar cikin murmushi ya ce, "Tashi zaune, ya kai sadaukin sadaukai." Hantar ya miƙe zaune da kan gadon da yake kwance, suka fuskanci juna. Boka Sulbeni ya gyara murya ya ce, "Yanzu na gama nawa, kuma na gama baka iyakar taimakon da zan iya baka. Ya kai sadaukin sadaukai, kai sani cewa na baka dukkanin sirrikan tsafi na. Ni yanzu babu abin da zan iya yi na tsafi, domin duk ƙarfi na ya koma jikinka kamar yadda na Boka Zaharu ya koma jikin ɗansa. Idan har baka ci nasarar wannan gasa da za a yi ba, mutuwa zai. Haka ma idan Rabbasu bai ci nasarar wannan gasa ba, sai Boka Zahar ya mutu. Haka ka'idar tsafin mu take. Ya kai Hantar, kai sani cewa Dukkan burinmu mu ƙabilan maƙera a kanka yake a yanzu, don haka ya zama dole ka zage dantse ta kowane hali ka ci wannan gasa. Ko da Hantar ya ji wannan batu, sai hankalinsa ya dugun zuma, ya dubi Boka Sulbaini cikin tsananin damuwa ya ce, ya shugabana, saboda me za ka salwantar da rayuwarka saboda wannan buƙata? Ka yi sani cewa mahaifiyata na tsananin ƙaunarka. Yau idan aka ce babu kai, za ta iya shiga cikin wani mugun hali. Ina roƙonka bisa darajar zuri'a da soyayyarka ga kakana Shurem, ka cire wannan shirin na tsafi da ka bani, ka banni da tsagwaron ƙarfin dantsena. Ina tabbatar maka da cewa ta kowane hali sai na lashe wannan gasa. Sa'ad da Hantar ya zo na azancensa, sai ga hawaye ya zubo daga idanun Sulbaini, al'amarin da ya matuƙa bashi tsoro da mamaki kenan. Boka Sulbaini ya ajiye zuciya sannan ya ce, ya kai jikana, ina so ka sani cewa ni na san abin da kai baka sani ba. Akwai wani sirri babba wanda ba zan iya gaya maka shi ba a yanzu, kuma shi ne dalilin da ya sa na sallama rayuwata don tabbatar da samun nasararka a wannan gasa. Za ka iya sanin wannan dalili, amma sai bayan mutuwata idan ka shiga ɗakin tsafi na. Ya ce, alfarmar da nake nema a wajenka ita ce, kada ka kuskura ka gaya wa Samila cewa na baka sirrikan tsafi na duka, domin idan ta ji hakan za ta iya shiga mugun hali ta rasa sukuni daga yanzu har zuwa ranar da za a kammala wannan gasa. Da wannan furici nake maka sallamar ƙarshe, idan da rabon mu sake saduwa za mu sadu bayan ka lashe gasa. Ko daga wannan jawabi sai Hantar ya ji ya kamu da tsananin tausayin Boka Sulbaini, don haka sai rungume shi ya fashe da kuka, kuma yana mai cewa, da izinin abin dogaranka sai mun sake saduwa, da yardarsa umma na ba za ta zubar da hawayen rashinka ba. Kafin Hantar ya gama rufe bakinsa, tuni Boka Sulbaini ya ɓace ɓat, ya neme shi sama da ƙasa ya rasa. Kashe gari kuwa, tun da duku-dukun safiya, jama'a birnin Darul Habur suka fara tafiya zuwa wani daji da ake kira Furja Almaut. Daga cikin birnin Darul Habur zuwa dajin Furja Almaut tafiya ce ta rabin sa'a kacal. Al'amarin da ya ɗaure wa jama'ar birnin kai shine baƙi da suke ta shigowa daga sauran ƙasashen makwabta don zuwa kallon wannan gasa. Kai har daga ma waɗansu nahiyoyi baƙi suka yi ta zuwa suna sauka a birnin Darul Habur tun a lokacin da ya rage saura kwana 10 a fara wannan gasa. Al'amarin da ya janyo birnin ya cika makil da jama'a, fatake da 'yan kasuwa. Nan fa kasuwa ta buɗe. Bisa tarihin birnin ba a taɓa samun arziki mai yawa a ƙasar ba irin na wannan shekara, kuma ba a taɓa ganin yawan jama'a ba marasa adadi a birnin, sai da ta kai cewa babu masaukai inda baƙi za su kwana, har a wajen gari kafa tantuna ake yi. Kai ko ruwa mutum yake siyarwa a wannan lokaci, a cikin kwana 3 yake zama mashahurin attajiri. Ba komai ne duk ya haddasa wannan al'amari ba, sai dai labari ya bazu ko ina cewar Sadauki Rabbas ya shiga wannan gasa, jarumin da labarin jarumtakarsa ta bazu ko ina a nahiyar. Sannan kuma an samu labarin cewa an samu wani bakon jarumi da ya iya fafatawa da shi har tsawon rabin sa'a ba tare da ɗayansu ya samu nasarar komai ba. Sannan a hankali jama'a suka rinka tururuwa a cikin dajin Furja Almot. Suna nan suna tawa kan manyan tsaunuka, suna tsatsayawa don kallon wannan gagarumar gasa da za a fara yau din. Shi dai wannan daji Furja Almot daji ne mai girma da faɗin gaske, kuma duwatsun da ke cikinsa da tsaunuka sun kasance masu tsananin yawan gaske. Wasu tsaunukan ma idan mutum ya hau kansu daga ƙasa sai a hango shi ɗan mitsitsi tamkar ɗan tsako. Kafin gari ya waye sosai dajin Furja Almot ya cika ya batse da jama'a, babu masaka tsinke face hanya guda tsaya tsakiya wacce aka bar wa dakarun gasa. Bayan jama'a sun shafe kusan sa'a 3 a tsaitsaye suna jira, sai ga dakarun gasa sun tunkaro dajin daga can nesa a cikin tawaga biyu. Tawagar farko mutum 1,500 ne, sun yi shigar jajayen tufafi, dukkaninsu suna hawa fararen dawakai abin gwanin ban sha'awa. Dukkaninsu suna riƙe da kulake na duka, babu mutum ɗaya mai takobi ko wani makami na ƙarfi. Wannan zoga ita ce Ta wakilan zuri'ar makera na birnin Darul Habur. A cikinsu gaba ɗaya babu mai kwarjini da ɗaukar hankali sama da Sadauki Hantaru. Su kansu gaba ɗaya ragowar dakarun, wato 'yan uwansa, sun sallama masa. Kai da gani ka san cewa wannan karan sun fito gasar da matuƙar ƙarfin gwiwa saboda kasancewar suna tare da shi, sai masa kirari da jinjina suke. Jim kaɗan da shigowar wannan tawaga, sai kuma ga tawaga ta biyu, waɗanda su ma sun kasance mutum 1,500. Gaba ɗayansu suna sanye da baƙaƙen tufafi bisa baƙaƙen dawakai, babu wani mai haske a tare da su. Saboda tsananin kwarjinin wannan tawaga, sai da 'yan kallo suka razana. Wasu maɓuya suka kama saboda gani suke kamar za a iya afka 'yan kallo a koyaushe su yi tamori, saboda ko kaɗan babu alamar imani a fuskarsu. A tsakiyar wannan tawaga Sadauki Rabbasu ne bisa wani jibgegen doki da ya fi sauran girma. Rabbasu ya shafe duk jikinsa da baƙin shuni, in banda jajayen idanunsa babu abin da mutum ke iya gani a fuskarsa, sai huci kawai da gurnani yake tamkar tsohon zaki. Wani ayari daban na zuri'an mafarauta na biye da su a baya, suna ta buga tambura da ganguna, suna rera waƙoƙi na jinjina da kirari ga Sadauki Rabbasu. Duk mahalukin da ya zo wannan daji na Furja'ul Maut sai da hantar cikinsa ta kaɗa. A lokacin da Rabbasu ya kurma wani ƙaton ihu mai tsananin razanarwa, face Sadauki Hantaru wanda ya saba da jin kururuwar manyan aljanu da dodanni shine kawai bai razana ba. Su ma waɗannan tawaga ta biyu babu makamin ƙarfe a hannunsu sai kulaki, domin yanayin dokar gasar kenan, ba a yadda a zo da makamin ƙarfe ba. Bayan tawagar biyu ta cakuɗe a waje guda, sai aka fara kallon kallo game da hararar juna. Ohoho, yayin da manyan mazaje suka haɗa ido kuwa, sai da zuciyar kowa a wajen ta buga don tsoron kada su kacime da azababban faɗa su tashi hankalin duwatsu da bishiyoyi da ke nan wajen. Rabbasu da Hantar suka kura juna idanu, ko kiftawa ba sai kowannensu fuskarsa ta kama gatsine kuma jikinsu ya kama tsuma, ji suke kamar su rufe juna da duka tun gabanin a bayar da umarnin fara gasar. Wani akasi ko da aka samu ko shi ne Rabbasu na daga hannun hagu, shi kuma Hantaru yana daga hannun dama. Har ma wani lokacin idan aka yi turmutsutsu kafaɗinsu na goga juna. Jim kaɗan da cakuɗewar tawagar biyu a waje ɗaya, sai alƙalan gasa suka shigo cikin tawagar biyu, suka bi su ɗaya bayan ɗaya, suka caje su, aka tabbatar da cewa babu ɗayansu da ya ɓoye makamin ƙarfe a jikinsa. Ya zama da cewa in ban da guraye da layu a jikinsu babu komai, to sai kulkin duka. Gama hakan ke da wuya, sai alƙalan gasar suka fita daga cikin tawagar biyu, suka hau kan duwatsu suka tsaya kafin a busa ƙahon fara gasar nan. A daidai wannan lokaci ne Hantaru ya hango Gimbiya Larziya a cikin taron 'yan mata a can saman wani tsauni, tana sanye da jajayen tufafi masu ratsin fari, wato dai ta yi shiga irin ta dakarun gasar zuri'ar makera. Al'amarin da ya bai kowa mamaki kenan a wajen. Aka shiga zunɗe da surutu ana cewa me yasa Gimbiya Larziya ta yi irin wannan shiga a matsayinta na 'yar sarki? Ai bai kamata ta nuna ɓangaren da take so ba daga cikin zuri'an nan guda biyu. Duk da kowa ya san cewa ba ta son Sadauki Rabbasu kuma ta tsane shi kamar yadda ta tsani mutuwarta. Ko da Gimbiya Larziya ta haɗa idanu da Sadauki Hantaru, sai ta cire amawalin da ta rufe bakinta da shi, ta yi masa murmushi. Ko da ya maida mata da martanin murmushin, sai ta ɗaga hannu ta yi masa jinjina, sannan ta sake rufe fuskarta, ta ɗaure fuska, ta ƙi yadda ta kalli fuskar Sadauki Rabbasu. Wannan abu da Gimbiya Larziya ta yi ba ƙaramin baƙin ciki ya dasa ba a zuciyar Rabbasu. Nan take jikinsa ya kama karkarwa, zuciyarsa ta kama ta farfasa kamar za ta ƙone. A can gefe ɗaya ko sarki ne da fadawansa a tsaitsaye bisa dawakai kan wani dogon tsauni, sun zubo idanunsu ƙasa don ganin yadda wannan gasa za ta kasance. Dama musamman aka sassabe dogayen bishiyoyi na dajin domin a samu cikakken sarari da samun damar kallon gasar yadda ya kamata. Nan take wani dogon mutum ya hau kan wani dogon tsauni wanda babu kowa a kansa, sannan ya zaro ƙaho daga cikin rigarsa. Ko da ya kafa ƙahon a bakinsa ya busa, sai ƙarar sautin ƙahon nan ta cika dajin gaba ɗaya.
Aiko sai gaba ɗayan dakarun gasa suka zabar dawakansu a lokaci guda, aka zuba tseren gudu. Ohoho, idan da mutum yana nan ya ga yadda dakarun nan suka ranka da gudu, ƙura na bin su a sama, sai ya ɗauka yaƙin duniya ne yake yi. Nan fa aka fara bugun jama'a da kulaki. Dama tuni an saki wata barewa a daidai lokacin da aka busa ƙahon, ta fita da gudun tsiya a gaban dakarun nan. Nan fa kowane badakaran gasa ya ci burinsa ya kamo barewa. Kai can maza, lokacin da aka fara bugeggeniya a tsakanin tawagar nan biyu, sai al'amura suka zama abin tsoro kuma abin tausayi. Domin sai dai a ga amma ko mutum ya faɗo ƙasa, dawakai sun tattake shi ya yi raga-raga. Wani lokacin ma har dawakan ake makewa su faɗi ƙasa. Wasu zaratan dakarun masu naci da matuƙar juriya, ko an maka musu kulki a ka, ba sa yarda su faɗo ƙasa, sai dai kaga jini na tsartuwa a fuskokinsu, su ma suna mai da martanin duka. Al'amarin Sadauki Rabbasu da Hantaru kuwa, tun daga lokacin da aka saki gudu suke bugun juna, wato suna gudu suna kai wa junansu kulaki, ga kuma duka ta ko'ina, ta fuska, ta kai, ta jiki. Dukan da suke wa junan nasu wawan duka ne wanda babu mai iya shanye shi a cikin gaba ɗayan dakarun gasa. Tunda suka fara bugun junansu, babu wanda fatar jikinsa ta tsage ko ta kwele, sai dai ka ji ƙara na tashi kamar ana bugun buhun dawa da taɓarya. Tim tim, duk wanda aka zabga kulki sai dai ka ga ya girgije ya mai da martani. Kafin a samu tsawon daƙiƙa 360 da fara wannan gudun tsere, an zubar da fiye da rabin dakarun gasar a ƙasa. Wasu sun kakkarya wuya sun mutu, wasu kuma sun kakkarye a gaban jikinsu, wasu kuma jikinsu ya fata-fata ba kyan gani. Ga dukkan alamu ba za su yi rai ba. Komai rashin imanin mutum, idan ya ga yadda mutane ke ragargajewa cikin wannan gasa, dole ne zuciyarsa ta raunana. Sannan a hankali dakarun gasa suka ci gaba da zubewa ƙasa, har ya zama na cewa saura bai fi su 300 ba daga cikin mutum 3,000. A wannan lokacin ne dokin Hantaru da na Rabbasu suka baiwa sauran dawakan rata mai yawan gaske, har ya zama na cewa suna iya hango barewar da suke ƙoƙarin kamowa. Nan fa suka ƙara kaiman gudu kuma suka ci gaba da bugun juna cikin matuƙar zafin nama fiye da farko. Aiko nan take kulaken nasu suka kakkare saboda tsabar bugun juna da suke. Duk fuskokinsu sun kumbura, haka ma jikinsu ko ina a kumbure yake. Idanunsu sun yi bulu-bulu, kuma fatar idanun nasu neman rufe idanun take yi saboda ita ma ta kumbura, abin bakin gani. Lokacin da Hantaru da Rabbasu suka ga kulakensu sun karere, sai suka ci gaba da naushin juna da hannu. A duk sa'ad da Rabbasu ya gabza a Hantar naushi a fuska, sai ga taurarin wuya. Idan tsananin zafi da zogi ya shige shi ya ɗumoce, sai ka ga yana layi kamar zai faɗo ƙasa daga kan dokinsa. Amma sai ka ga ya maƙalƙale dokin nasa, shi ma ya gabza Rabbasu wawan naushi a fuska. Saboda kasancewar Rabbasu ya fi Hantar tsananin ƙarfin dantse da juriya, ko Hantar ya naushe shi ba yin lai, sai dai shanye naushin kuma ya mai da martani sau uku a lokaci guda. Kafin cikar waɗansu da ke ko 300, Rabbasu ya laga-laga da Hantaru, amma saboda tsananin naci da juriya, Hantar ya ƙi yarda ya faɗo ƙasa. Shi kuwa Rabbasu ya yi matuƙar mamakin yadda aka daɗe Hantaru bai baje a ƙasa ba, duk da cewa ya galabaita ainin, har ma kamar numfashinsa yana ɗan ɗaukewa. A daidai wannan lokaci ne gaba ɗayan sauran dakarun gasa suka ci ƙasa har da wakan nasu. Ya rage saura dokin Hantaru da na Rabbasu kaɗai ɗauke da mahayansu suna ta tsala gudu. Mahayan na ci gaba da gumurzu, ga barewa a gabansu sun kusa cin mata. Duk wannan abu da ke faruwa, akwai waɗansu zaratan alƙalan gasa a kan dawakai su huɗu suna bin dakarun gasa a baya cikin tsananin gudu. Su dai waɗannan alƙalan gasa daman can ƙwararrun mahaya dawakai ne, waɗanda babu kamar su a gasar tseren doki a birnin kaf, kuma amintattun sarki ne. Suna aikinsu ne bil haƙƙi ba tare da son wani ɓangare ba daga cikin zuri'a biyu. Lokacin da Sadauki Rabbas ya waiga ya ga gaba ɗayan dakarun gasar sun zube, saura su bi tak, wato daga shi sai Hantaru, sai ya harzuƙa ya ƙara ƙaimi wajen naushin Hantaru. Da dai ya ga ya kasa ya da Hantar a ƙasa, Sai ya daddage ya zabga dokinsa naushi a ciki. Take dokin ya sulale ƙasa ya faɗi tare da Hantaru. Dokin dai ko shurawa bai yi ba, ya zama gawa. A wannan lokaci tuni Rabbasu ya fara dariyar farin ciki, domin yana ganin cewa lallai shi ne zai ci gasa tunda ya kai Hantar ƙasa, kuma tsakaninsa da barewar nan bai wuce kamu 5 ba. Ba zato ba tsammani sai Rabbasu ya ji ana bin sa a baya dab dab dab. Ko da ya waiga baya sai ga ashe Hantar ne ya biyo shi cikin azababban gudu na ban al'ajabi, wanda ko dokin ma sai haka. Saura ƙiris ma ya riske shi. Cikin tsananin fushi da mugun nufi Rabbasu ya shiga kawo Hantar doka ta baya, amma sai Hantar ya rinka sunkuyawa yana gocewa dukan nan. Cikin matuƙar zafin nama Hantaru ya daka wawan tsalle ya haye bayan dokin Rabbasu, ya riƙunƙumo shi ta baya, suka faɗo daga kan dokin a tare. Kafin Rabbasu ya miƙe saboda nauyinsa ya ninka na Hantaru, tuni Hantaru ya miƙe zumbur ya gabza dokin Rabbasu naushi a fuska. Take idan dokin ya fashe sulale ƙasa matacce. Nan fa Hantar da Rabbasu suka kasa tsare suka kan wannan barewa, kowannen suna ƙoƙarin ya kamo barewa. Har a sannan alƙalan gasa na biye da su, kuma duk sun ga abin da ya faru. Bisa mamaki sai gudun Rabbasu da na Hantar ya zo ɗaya, ya zama na cewa suna haɗa kafaɗa an rasa wanda zai zarta wani. Kuma a hakan ne suka ci gaba da naushin juna, amma saboda naci kowannensu ya ƙi faɗuwa. Yayin da ya rage saura taku 2 kacal tsakanin su Hantar da barewar, sai suka daka tsalle a lokaci guda suka kai wa barewar nan tufka. Bisa rashin sa'a sai Rabbasu ya kamo kan barewar, shi kuma Hantaru sai kama kafafunta. Ko da Rabbasu ya ja shi ma Hantar ya ja, sai barewar ta rabe gida biyu. A daidai wannan lokaci na alƙalan gasa suka iso gabansa a guje bisa dawakai suka yi turjiya. Cikin zafin nama alƙalan gasar suka sauko daga kan dawakansu, mutum biyu suka riƙe Rabbasu, sauran biyun suka riƙe Hantaru, kowannensu na riƙe da rabin barewa. A wannan lokaci ne sarki da fadawansa suka iso wajen, sannan sai ga sauran jama'a 'yan kallo suna ƙarasowa. Sarki ya dubi alƙalan gasa ya ce, tsakanin Rabbasu da Hantaru waye ya fara kamo wannan barewa da ta rabe biyu a hannunsu? Cikin haɗin baki alƙalan gasa suka ce a tare kuma a lokaci guda suka ɗauki barewar nan. Ko da jin haka sai wuri ya mutse da suwa, mutane suka hau faɗin cewa an yi ragas, an yi ragas, an yi ragas, an yi ragas. Nan fadajin ya ruɗe da hayaniya, sai da aka busa ƙaho sannan aka yi tsit tamkar mutuwa ta gifta. Sarki ya dubi sauran jama'a ya ce sakamakon wannan gasa shine an yi ragas tsakanin Sadauki Rabbasu mai wakiltar zuri'ar mafarauta da Sadauki Hantaru mai wakiltar zuri'ar makera. Saboda haka za a sake yin wannan gasa a shekara mai zuwa. Da jin haka sai jama'a suka ɓarke da suwa. Al'amarin Rabbasu da Hantaru kuwa sai suka cika da tsananin baƙin ciki. Rabbasu dai bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba saboda takaici, ya durƙushe ƙasa ya kafa kansa bisa gwiwa. Shi ku Hantaru dama ya san cewa babu wanda zai samu nasara a wannan gasa tsakanin shi da Rabbasu, domin Boka Sulbaini ya shaida masa cewa sai sun yi wannan gasa sau uku babu mai nasara, wanda a ƙarshe dole ne a tura su tafiya neman takobin Saiful Nijara don kawo ƙarshen gasar gaba ɗaya a birnin na Darul Habur. Nan take Hantar yanke jiki ya faɗi ƙasa saboda tsananin galabaita. Cikin gaggawa aka zo aka ɗauke shi aka sanya a cikin keken doki aka tafi da shi. Saboda kumburin jiki da ɗuruwar jini sai da aka kwana 3 ana jinyar jikin Hantaru, sannan kumburin fuskarsa da na jikinsa ya ɓace. Sabila ce ta gasa masa jiki da ruwan ɗumi kuma tana dafa masa magani yana sha. Kafin jikin Hantar ya dawo daidai, a kullum idan ta dubi jikinsa sai ta fashe da kuka saboda ganin tsananin wahalar da ya sha. Akan haka ne ma ta tubure akan ba za ta yadda a sake yin wannan gasa da Hantar ba, sai dai su haɗa nasu nasu su koma birnin Kisra gidan mijinta. Da kyar da su ɗungoshe su shiram suka lallaɓa ta ta haƙura za ta zauna har shekara ta zagayo. Wannan shine abin da ya faru a birnin Darul Habur bayan an yi gasar neman aure wacce aka saba yi duk shekara. A can birnin Kisra kuwa, tun daga ranar da Samilat da Hantaru suka bar gari, Sai Sarki Kusaidu ya shiga cikin wani mugun hali na baƙin ciki da yawan kuka bisa tsananin begen Yarima Hantaru. Abu kamar wasa sai Sarki Kusaidu ya kwanta ciwo, aka rasa abin da ke damunsa, domin bai ga kowa abin da ke damunsa ba. Lokacin da ya fahimci cewa idan ya ƙara jima a cikin wannan hali rayuwarsa za ta iya salwanta, sai kira waɗansu amintattun bayansu guda uku a sirrance, ya ba su wasiƙa, ya ce su yi shiri su tafi zuwa birnin Darul Habur su kai wa matarsa Samira. Nan da nan kuwa suka yi shiri, suka kama hanya a sirrance ba tare da kowa ya sani ba. Dalilin da ya sa Sarki Kusaidu bai yi shawara da Boka Ardusa ba wannan karan shine ya ga wani abu da ya matuƙar ɗaure masa kai, har ya ji cewar ba zai ƙara yarda da shi ba har sai ya tabbatar da abin da yake zargi. Masu iya magana sun ce shi laifi kwaikwayo ne, har abada yana bin shi. Duk abin da mutum ke yi a ɓoye, komai daren daɗewa, wata ran sai asirinsa ya tono, musamman abin da ya shafi cin amana da danne haƙƙin wani. Wata rana da tsakar dare, Kusaidu na kwance a ɗakin uwar gidansa suna bacci, sai kawai wani ɗan mitsitsin tsuntsu ya shigo turakar ta cikin taga, ya sauka a daidai fuskar Zarifa, ya kuka tamkar yana rera waƙa. Ko da jin wannan tsuntsu sai Zarifa ta farka daga barci, kamar dama can idan ta biyu ba bacci take ba. Da miƙe wata zaune sai ta dubi Sarki Kusaidu cikin nutsuwa, ta tabbatar da cewa bacci yake, tun da gashi har yana share munshari. A hankali cikin sanda ta sako daga kan gado, ta cire rigarta ta bacci, sannan ta sanya tufafinta masu kyau, ta nufi bakin ƙofa. Ashe Sarki Kusaidu ba bacci yake ba, domin tun daga ranar da Sahantara suka tafi birnin Darul Habur bai ƙara samun damar yin bacci ba da daddare, sai dai kawai ya kwanta ya lamo kamar yana bacci, idanunsa a rufe, zuciyarsa cike da tunani gami da begen ɗansa Yarima Hantaru da kuma matarsa Samila. Tun motsin da Zarifa ke yi yana jinta, kuma yakan buɗe idansa kaɗan ya kalle ta. Da zarar ya ga ta juyo sai ya rufe idanunsa. Lokacin da Zarifa ta isa bakin ƙofar turakar sai ta tsaya cak, ta juyo ta ƙura fuskar Sarki Kusaidu idanu domin ta ƙara tabbatar da cewa barci yake. Sai da ta ɓata sama da daƙiƙa 600 tsaye sannan ta buɗe ƙofar turakar a hankali ta fita. A lokacin ne shi ma wannan mitsitsin tsuntsu da ya shigo ɗakin ya fice da sauri. Ko da jin fitar tsuntsun nan sai Sarki Kusaidu ya miƙe da sauri ya leƙa waje ta cikin taga. Duk da cewa tsakan dare ne, gari ya yi duhu, amma Sarki Kusaidu ya samu damar hango wannan mitsitsin tsuntsu ta cikin raguwar hasken wata. Lokacin da tsuntsun ya rikide ya zama aljani, bisa mamaki sai kuma ya ga matarsa Zarifa ta hau kan aljanin, ya buɗe fuka-fukansa ya tashi da ita sama. Kafin kifta idanu sun kule a cikin sararin samaniya sun ɓace ɓat. Ko daga maganin wannan al'amari sai Sarki Kusaidu ya cika da tsananin mamaki, kuma hankalinsa ya dugunzuma aina. Ya tambayi kansa a cikin zuciya ya ce, ina matata Zarifa ta tafi yanzu? Wane ne ya turo wannan aljani da ya ɗauke ta? Sarki Kusaidu ya kasa baiwa kansa amsar waɗannan tambayoyi, don haka sai ya shiru ya shiga sabon tunani. Daga can sai ya ajiye zuciya ya ce, hakika duk yadda aka yi matata Zarifa tana cin amana ta, alhalin ina zaune da ita da zuciya ɗaya kuma ina ƙaunarta bilhaƙi, amma babu komai, ko ma me take kullawa zan sani. Nan take Sarki Kusaidu ya koma ya kwanta ya ci gaba da tunani da begensa Hantaru. Bayan kamar rabin sa'a sai ji an buɗe ƙofar turakar an shigo. Bai buɗe idanunsa ba kuma bai yi wani motsi ba, kawai sai ya ci gaba da kwarara munshari. A lokacin da ya ji an hau kan gadon an kwanta, ƙanshin turaren da ta saba sawa a jikinta ne ya sa ya gane cewa matarsa Zarifa ta dawo. Nan take Sarki Kusaidu ya ji wani irin azababban baƙin ciki ya shige shi, tamkar ya haɗe zuciya ya mutu, amma sai danne zuciyar tasa da haƙuri. Kashe gari da safe Sarki Kusaidu bai nuna Zarifa wata damuwa ba, sai ma ya farka da farin ciki yana mai gaya mata cewa shi fa yau ya tashi da sha'awar fita ran gadi zuwa bayan gari.